أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Afirka TV, wanda muke fatan Allah ya ƙara wannan tasha albarka. Lokaci ne wanda muke gudanar da wannan darasi mai muhimmanci daga cikin littafin babban malaminmu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin mai suna Min Mushkilat Shabab. Littafi ne wanda yake tattauna matsaloli na matasa da kuma hanyoyin da za a warware su. Kuma malam, idan ba mu manta ba, a halkarmu da ta gabata mun yi bayani sosai akan cewa lallai matsala ta matasa matsala ce wacce take wajibi ga al'umma, gwamnatoci su ƙara sanya hankali a kai. Domin idan ka ga matasa sun lalace, to yana nuna dukkan abubuwa da manya suka gina, aka yi wahala wurin gina shi, in ba a samu matasa na kyau ba, masu kyau, masu halaye mai kyau ba, nan gaba za a zo a rusa abin ya lalace, wanda a zo ana baƙin cikin hakan duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. To malam ya fara ambatan wasu matsaloli da kuma abin da za a magance matsalolin. To daga cikinsu akwai wato ainihin abota da mutane lalatattu da kuma wato ainihin zama da su. Wannan babu shakka yana ɗaya daga cikin abin da yake rusa al'umma. Zai rusa tunanin matasa, zai rusa sulukiyat ɗinsu, halayensu zai lalata shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisi wanda Imamu Tirmizi ya fitar da littafin, ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Zuhud, yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhal. Wato mutum yana kan hali ne ko kuma addini na wato abokinsa. Saboda haka ɗaya daga cikinku ya yi ƙoƙari ya yi abota da, ya duba wanda zai abota da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake buga wani misali na wato aboki wanda yake aboki na banza. Ya buga misali da wanda yake wato mai zuga zugi a makera kenan, wanda yake hura gawayi wuta na tashi. Zai zamanto wannan imma ya ƙona maka tufafinka ko kuma ka samu wani wari daga gare shi. Don duk mutumin da ya je zauna yana da aboki makeri, ya zauna a inda ake wato abin nan zuga zugin nan nashi yake rura wuta, to dole ya zo da abu guda biyu. In ma ya ga rigar shi ta dan huhuje ya ƙone, ya ƙona rigar, ko kuma ya fito yana zuwa dama ka haɗu da shi anya zaka je yana ƙaurin gawayi da hayaki. To kaga kenan ashe abota tana tasiri ga mutum sosai. To wannan mas'ala tana ɗaya daga cikin mas'alar da a yanzu in baka ce ma ita ce kashi 80 ba, ka iya cewa ita ce kusan duka dalilin lalacewan matasa shine abota. Za ka samu ko mutum ka samu yana shan giya ko yana zina, sai ka samu asalin inda ya fara koya a wurin wani abokinsa ne. Galibi haka ne. Mu da muke malaman makaranta muna gane haka sau da yawa. Za ka samu in ɗalibi ya fara ko yarinya ce ta fara lalacewa matashiya, sai ya ga cewa ƙawa ce ta lalata ta. Domin galibi shi matashi ya fi yadda da abin da abokin shi ya zo mishi da shi akan abin da malaminsa ko kuma iyayensa ma suka gaya mishi. Shi sa dole iyaye kada a bar yara haka. Duk ɗanka kai ka haife shi, da zaran ka gan shi da mutumin banza, to jawo hankalin shi, nuna masa illar wannan mutumin, ka raba shi da shi. To wannan matsala ce mai girman gaske wanda Dole iyaye, gwamnatoci su lura da wannan al'amari. Matasa su kiyayin abota da mutanen banza, domin shine mafi abin da yake lalata su. To malam ya yi bayani akan wace hanya za a yi a magance ita wannan matsalar. Wato domin ita dole wato a zaɓar wa matashi aboki nagari, shi ma haka ya zaɓar wa wato ainihin kansa aboki mai alheri, mai shiryarwa. Domin wannan zaɓi na farko shi matashi ne ya kamata ya fara wannan tunanin kafin ma wani ya masa. Duk lokacin da ya ga abokinsa in sun fara abota, zo mu je wurin 'yan mata, zo mu je wurin kallon bol, zo mu je gidan rawa, to tun daga farko ma kar ma ka bi shi, ka rabu da wannan abokin. Amma da zaran ka ga abokin da zo mu je, gobe za mu je masallacin Juma'a, a yau Dr. Bashir yana da darasi a masallaci kaza mu je, za a yi muhadara a wuri kaza, zo mu je, yau fa za a yi wani bakon malami mu je, to riƙe wannan abokin na ƙwarai ne. Ko kuma an kira sallah, tashi mu je mu yi sallah. Ya ga kai wani abu ba daidai ba, ba da Allah ka bar kaza. To ta haka zaka gane aboki na ƙwarai. To wannan ita ce hanya ta farko da malam ya nuna mutum shi karan kansa matashi tukuna ya yi wa tunanin kansa mutumin kirki da zai abota da shi, wanda kuma ya yarda da ainihin halinsa na ƙwarai da kuma hankalinsa, sai ya rinka wato auna mutane kafin abota da su, auna wurin zama kafin ya zauna a wurin, auna irin halin mutum kafin yin mu'amala da shi. Domin wannan ko bincike zai yi, kada kawai da zaran ya ga mutum ya ba shi sha'awa a tufafi ko iya magana ya bi shi. Ba da hanyar da ake zaɓen aboki ba kenan. Dole ka yi bincike, sum'atuhu, wato halayensa da yake bakin mutane, don galibi irin wannan baya ɓuya. Da zaran an ga mutum, za ka yi abota da mutum, wai ya halin wane yake ne, ko kuma ba sai ka yi tambaya ba, ka rinka bibiya ina yake zuwa, waye abokansa, kafin ka fara hulɗa da shi. Domin idan ka riga ka shiga wannan tarkon, shi tarko ne da an shiga ba a iya fita da ta daɗi, wato harka ta abota ɗin nan. To shi sa malam ya nuna cewa hanya mafi abin nan na magance wannan matsala, kai tukuna kafin ka yi abota da mutum, ka auna halayensa da kuma wato ainihin mu'amalarsa ta yau da kullum. Idan mutum ya kasance ka samu cewa mutum mai addini ne, mustaqim ne, a miƙe ke, kuma sannan mutane na ta yaban halayen shi na ƙwarai, to wannan fa abin ka ne da ya ɓata ka tsinta, maza maza ka ɗauki wannan abokin ka ci gaba da hulɗa da shi. Amma kuma wata ganima, sannan wata ganima ce da ka tsinta, wato wani zinare ne da aka haƙo rami aka same shi, shi irin wannan aboki maza maza ka riƙe shi. Amma idan kuma ya bayyana maka mutumin banza ne, neman mata yake yi, shaye-shaye yake yi, maƙaryaci ne, baya sallah, ba ruwan shi da irin wannan abubuwa, ɓarawo ne, ɗan kidnapping ne, kaza, hali dai na banza ka ji an ce wannan, domin irin wannan baya ɓuya a cikin al'umma. To maza maza mala ya ce sai ka gargaɗin wani ma a kan shi, sannan kai ma ka nisance shi. Kamar yadda muka faɗa, kada ya wato ainihin ya ruɗe ka daɗin maganarsa ko kuma kyakkyawan sifarsa ko iya adansa. Domin matasa da zaka samu wasu masu neman mata, zaka samu mutum ana gyara jiki, ana ado, ana komai, to kada wannan ya ruɗe ka. Ko da mutum ya zamanto ƙazami ne, baya sa kaya masu kyau, bayi da abin hawa, bayi da kaza, amma in mutumin kirki ne riƙe shi. Wancan kuma komin kyan kayansa, komin iya maganarsa, komin iya wato ainihin jawabin shi da sum'a shi a wurin mutane, ai wane yana da kaza, yana da kaza, kada ya ruɗe ka, ka ajiye shi. Abinda malam ya ba da shawara kenan, hanyar magance hanyar abota kenan ta banza. Shine malam yake cewa domin irin wannan hali na daɗin baki wato shine yawanci yake jan mutane zuwa ga sharri. Za ga mutum ya zo ya iya tsara magana, ya iya wato ainihin dressing kamar yadda suke faɗa, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. To idan ka biye wannan ka ɗauka shine hanyar da ake zaɓen aboki, to lallai ka halaka, kuma kai ma za ka halakar, Allah ya kiyaye. Saboda haka kuma galibi za ka samu mutanen kirki a cikin matasa. Za ka samu ba wai duka ba, amma za ka samu mutane ne wanda suke ba su damu da ƙyalƙyalin duniya ba. So kada ka damu da cewa mutum sai yana da abin duniya ko yana da mota. Domin wani lokaci za ga a unguwa an samu wani matashi Ko Allah ya ma mahaifinsa arziki, ko kuma shi yana da shi, yana da mota da za ku hau ku tafi yawo. Zai je da kai nan, ya je da kai restaurant a ci abinci, ta hanyar da zai ruɗe ka kenan. A je a ci abinci, a je wurin 'yan mata kyawawa, a ɗauki hoto, a yi menene, ƙila ma ya baka aran riga in baka da ita, ƙila ya baka motar ma ka tuƙa. Wannan da yawa matasa cikin bincike da muka yi ya zama dalilin lalacewarsu irin wannan. To ƙila kuma shi mutumin kirkin bayi ma da ɗakin kansa, su uku ne a ɗaki suke zama, bayi da mota, bayi da keke, bayi da jari, amma mutum ne multazim. Kiran sallah zai je masallaci, zai je wurin wa'azi, zai je wurin wani darasi da sauransu. To galibi matasa irin wannan kyalkyal banzan, sawa'un matasa maza da mata, za ka samu in yarinya ce matashiya, ƙila ta ga wata Allah ya mata sutura mai kyau, tana sa suturu masu kyau, tana riƙe handset mai tsada, to wannan sai ya ruƙe ta, sai ta ɗauka wannan shine ma'aunin yin ƙawa, sai ga ta fara binta. Ƙila ma ta bata kyautan atamfofi masu kyau guda biyu uku wanda ta rinƙa sawa, ko ta bata aron handset, ko kuma ta ce zo mu je wuri kaza inda bata taɓa zuwa ba, a je da ita wurin hotel ɗin da bata taɓa gani ba, a je da ita biki wurin ta ga ma 'yan mata masu abin nan. Wato abin da ya sa muka tsawaita bayani akan wannan nuktar, tana cikin hanyar da matasa suke lalacewa. Ya zama aboki da za a yi dan yana da kuɗi ne zai hau da za ka hau mota mai kyau da shi abin nan. Kuma galibin mutanen kirki za ka samu ba su da irin wannan. So shi sa malam ya yi bayani akan cewa lallai lallai dole a duba a ga cewa kar a yi amfani da mazhar ko daɗin bakin mutum ko wadatar shi ya zama shine mizanin da matashi zai abota da mutum. Ya duba mutumin kirki, ɗalibin ilimi, mai halaye masu kyau, mai zuwa sallah, mai wato ainihin bin iyayensa, wanda yake da ainihin halaye masu kyau. To saboda haka wannan shine a taƙaice dai abin da malam ya ja hankalinmu wurin ganin cewa an zaɓi aboki na ƙwarai, domin shi aboki kullum yana koyan abin da abokinsa yake ne. Shi yasa wani malami ke cewa la tas'al anil mar'i was'al an qarinihi. Idan ka zo kada ka tambayi halin mutum, ka tambayi halin abokansa. In ka zo gari ka ga mutum, kada ka je ma kana wani bincike, aka kalle shi da waye yake yawo, waye abokansa, daga nan sai ka yi hukuncin halinsa ne. Allah Ubangiji maɗaukin sarki muke fata ya gyara mana matasanmu, ya sa kuma su yi abota da mutane na ƙwarai, kuma mu ma mu taimaka musu da addu'a wurin yin abota da mutane na ƙwarai. Wa subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.